Na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina
Tun madalla masu kallon mu, barkanmu da dawa. Shirin sharhin jaridu kenan ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda kafin mu tafi wato hutun rabin lokaci mun karanto muku wasu wato kanun jaridunmu na yau, inda yanzu kuwa muna tare da babban bakonmu na yau. Abdulfatah, barkanmu da dawowa.
To, barkanmu da dawowa masu kallon mu. A yanzu kam dai kamar yadda muka alkarta muku kafin tafiya hutun rabin lokaci, inda muka tawo tare da shi bakon namu. Daga bisani kuma a ƙarshen tattaunawar namu tare da shi za mu ba ku dama kuma ku shigo cikin shirin, alabashi ku za an jima dai insha Allah rabbi. To ranka da barka da shigowa.
Allah barka da ƙoƙari.
Barka da shigowa.
Yawa Faiza, san da ƙoƙari.
Na'am. To Malam Aminu, bari mu dubi wasu muhimman batutuwa da wasu jaridu suka rawaito, musamman ma manyan labaranta, inda batun da ake cewa a wato dalilan gwamnati na jingine batun cire tallafin man fetur a Najeriya. Ya kake kallon batun da kuma yadda ma ita majalisar zartaswa ɓangaren ta abin shafi harkar tattalin arziki suka yi zamanta ba tare da an ji sun ce uffan akan batun karin wato cire tallafin man fetur ma, bal ma wasu suna rawaito cewar ma batun cire tallafin mai da ya taso ba a ma san ta ina maganar ta taso ba, domin fadar shugaban kasa ta karyata wannan jita-jita din. Wanda kuma idan ka dubi akwai abu mai akwai wani wanka mai wato jirwaye mai kaman wanka, za mu iya cewa idan muka duba za mu ga sauran gidajen mai ga man amma ba a sayarwa, wasu gidajen mai kuma suna sayarwa amma kuma ga layi a gidajen mai, ga 'yan bumburutu ta kota ina suna riƙe da wato galan galan suna sai da mai. Idan ka kalli wannan batu da yake fito yanzu, tun da ya fito karar cewar gwamnati tarayya babu batun maganar cire tallafin mai fetur, ya kake kallon wannan magana?
To jama'a, assalamu alaikum. A gurguje, Abdulfatawa, ka yi magana mai mahimmanci wadda duk ɗan Najeriya idan zai tsaya ya auna ya ɗora abun bisa sikeli, ka sani, na sani, kin sani. So abu ne wanda mutanenmu mun ta'allaka, mun ɗauki hankulan muka cokana akan man fetur a Najeriya. Which is idan da tun farko mun fahimci cewa man fetur ɗin nan da mun ɗan juya mai baya mun koma akan wani ɓangare wanda Najeriya ka san Allah ya mata albarka iri daban-daban. Da mun ɗauki wani abu na wani ɓangare, da yana jin kila da mun fi haka, da ba ma hankalin ma ba zai koma ga man fetur ba. So amma hankalin mu ya riga ya koma ga man fetur ne, shi ya sanya kaɗan za a ce wani abu zai shafi man fetur, zaka ga talaka ya fara bore ko ya fara tasowa yana maganganu iri daban-daban. Kuma gaskiya ke gare shi, saboda yadda muka tsinci kanmu yanzu, a halin da muka tsinci kanmu a wannan kasai yanzu, shine kadai wannan man fetur ɗin da ake samu cikin sauƙi, talaka zai same shi idan samu ya more rayuwar shi ta yau da gobe. So ni a mahangata abin da nake gani, a lokacin da aka yi magana za a janye tallafin man fetur, Wato ni a tunanina waɗansu mutane ne shafafu da mai waɗanda ba za a iya cewa su ne ba, su ne suke ganin cewa idan aka janye tallafin nan kamar su za su fi amfana da abin. Misali, abin da sa na kawo wannan, kowa ya san man fetur ɗin, ɗanyen man da ake fita a Najeriya, ake fita da shi a America da sauran ƙasashen da suke tace man.
Tace man.
Mafi akasari zaka ga su sukan amfana da man fiye da mutanen da ake kawo ma man nan Najeriya suna distributing din shi.
fiye da
In ban manta ba, akwai wani wata jarida, ba zan iya faɗin, na manta, amma akwai ta rawaito adadin kuɗin da man fetur yake zo ma talaka tun daga inda ake tace shi zuwa ƙasa Najeriya, a inda ake ɗauko shi a kawo shi a har gidajen mai, akan naira 150 yake zuwa. So kaga in ka auna akan naira 150, nawa ake saida mu talaka da shi? 140 da ɗan wani abu kenan. So wannan idle sai ka ce 145. So kaga wannan naira 5 ɗin ta sama ita ce tallafin kenan. Misali. So idan aka ce an cire wannan naira zai koma 150 kenan. Misali. To sai suka auna suka ga to ai ko ya koma 150 ɗin, su har yanzu dai ana nan dai yadda dai ake. So sai suka zo da wani tsari kuma cewa wai a maida shi 300 da ko 50 da nawa ne ko da 60 da wani abu ne.
305.
To kaga kenan idan har gwamnati ta yarda da cewa za a maida man a wannan 300 da wani abu, to su kenan suke da ra'ayin kenan. Kaga mis ba gwamnati ba kenan. So daga baya kuma gwamnati ta hito ta nuna karar cewa ita ba ta da masaniya akan ƙarin kuɗin man fetur. To abinda kuma ya kamata mu fahimta a nan, shin ƙarin kuɗin man fetur kacokan ko ku janye tallafi shi zai sa a ƙara kuɗin man fetur ɗin? To shi kamata a ce mun fahimta tun farko kenan. So amma kuma zaman da aka yi jiya na shugaban majalisar dattawa ya ƙara haska mu ɗan Najeriya ga halin da ake ciki, tunda ya riga ya faɗi ya ce shi shugaba Buhari ma bai san da wannan tsarin ba, bai ma da masaniya akan wannan zancen. Kuma still na ga shi ministan mai, ƙaramin ministan mai Timipre Sylva, na ga shi ma still ya yi magana akan cewa gwamnatin tarayya ta janye wannan makudurin nata. To a nan abin da za ka lura da shi, a can an yi maganin cewa gwamnati bata sani ba, shi kuma wannan minista ya yi maganin cewa ta janye wannan kudurin nata. To ya kamata ɗan Najeriya mu kanmu mu tambayi kanmu ko shin dama akwai kudurin? Kaga kenan akwai kudurin, to gwamnatin tarayya ta san da shi kenan. Idan yawwa, in ko babu shi, to kaga shi minista kenan su suka fara zuwa da kudirin kenan kafin shi babban ministan mai ya sani kenan, shi shugaba Buhari. So wannan ma shi ma abin dubawa ne ga dukkan mu 'yan Najeriya.
Na'am. To amma kuma a baya su waɗanda suka fito da wannan magana, wato ma kusan zai yi wahala a iya cewar wannan magana da ake ta shugaban ƙasa bai sani ba. Me yasa? Shine a matsayinsa na shugaban ƙasa na Najeriya, ministan mai, sannan kuma wanda mai ɗin nan ita ce wanda ƙasan ta dogara da kanta gaba ki kuma ita take samar da kuɗi na dukkan ababen da ake wani ɗinsa, sannan za a ce za a ƙara kuɗin mai, shugaban ƙasa bai sani, kuma a matsayinsa na ministan mai bai sani ba.
kuma ministan mai, Shi yasa ne ma
To wannan ma ya ce akwai lauje cikin naɗi. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, idan muka duba cewar batun cire batun tallafin man fetur, lokacin da aka fito da jadawalin, har ma an fito da adadin kuɗaɗen da ake kashewa domin batun da aka sanya tallafi ɗin, har aka ce ai za a rage wa mutane raɗaɗi, za a ba su kuɗaɗen mota da wajen wa'annan harkoki ɗin.
Wato naira 5,000
Ma iya cewa to idan ka dubi wannan lamarin yanzu kenan akwai abin da zai iya faruwa a Najeriya a iya cewa shugaban ƙasa bai sani ba.
To eh, ta faru tun daga shi mun gani ko? Kuma idan baka manta ba, ai kwanakin baya, although ba zan so mu shigo da wannan magana ba, na ɗauko wata magana ne daban. Kwanakin baya akwai abubuwa da yawa da suke faruwa akan ɓangaren tsaro, wanda da kai mutane da dama da ku 'yan jaridu an yi sharhi kan cewa ma shugaba Buhari bai ma san Abin da ke faruwa ba, sai da ya gani ko a jarida ko wani makamancin wannan.
Da abin da yake faruwa.
So kaga kenan in an yi wancan, to ga na biyu ma an ƙara.
Na'am, ba abun mamaki ba.
Musa to ba abun mamaki ba ne. Ga na biyu ma yanzu an ƙara. So ban ga laifin shugaba Buhari ban ya ce bai da masaniya kan ba a kawo mai ba. Inda an zo mai da tsarin, kila da an zo mai da tsarin, to ai shugaban kasa ne shi, wa ke tsoro? Zai ce yi an zo man da tsarin amma ban yarda da shi ba.
Misali. Amma tun da kaji ya ce din bai sani ba, to akwai yiwuwar bai sanin ba.
Na'am.
Akwai yiwuwar haka. Amma dai abin da kake magana, laujen nan cikin naɗi da ake magana, to lauje ne kam cikin ciyawa kuma aka naɗe.
To lalle fa.
Kaga sai Gaskiyan magana.
akwai sarƙaƙiya kenan.
To wannan kenan. To idan muka haila yau dai akan wannan batu, tun da ka mun bijiro da abun kuma har ya shafi gwamnati daga ko ina. To ta ina kake ganin ake samu irin waɗannan matsalolin, a ce za a iya zartar da wani abu wanda ya kamata ce shugaban ƙasa ya sani, a ce kuma a zartar da shi ba tare da shugaban ƙasa ya sani ba? Wala Allah a naɗa wani ba tare da shugaban ƙasa ya sani ba, koran wani ba tare da shugaban ƙasa ya sani ba, a sanya wani abu ba tare da an sani ba, a yi tushe a wani abu ba tare da shugaban ƙasa ya sani ba. Me kake gani yake kawo irin waɗannan ababe din? Ba ganin kana ganin cewar yanda ake zargin wasu na kusa da shugaban ƙasa suna wato amfani da wannan damar tasu domin azarta kansu da kansu, sai su kuma su fake da shugaban ƙasa, kana ganin ma iya cewa mahangar wayancan akwai gaskiya a cikinsa?
To, a mahangar wayancan su mahanga ce ta kansu. Abin da ya sa ce mahanga ce ta kansu, sun san duk wanda ya hulɗa da shugaba Muhammadu Buhari tun daga lokacin da ya fara zama shugaba, gwamna, minista, riƙe PTF da sauransu, duk mutanen da ke tare da shi idan ba su yi irin wannan system ɗin da ake busa ba, to yadda ya sauka bai da kokobo, su ma za su sauka ba su da kokobo. To sai suka auna suka ga cewa to aiko in har haka ne, bari mu zo da wani tsari na daban. Shi dai ai bai san almundahana, bai kuma san zalunci, tunda ya ce shi ba zai zalunci kuma ba zai ga ana zalunci ba ya sa ido.
ya bari
To sai su biyo mushi ta wata kafar ta daban. Shi soja ne kuma dan siyasa gidan soja, amma daga baya ya shigo siyasa, sai ya zo ya ga siyasa kuma ba kamar yadda yake tunaninta ba.
Na'am.
Kuma mutane kuma sai suka yi amfani da wannan damar su na kewaye da shi, wanda ake zargin cewa su ne suke amfana da abin. To gaskiyar magana, ni ma ina zargin haka. Ni ma da nake zanna gaban ka ina zargin cewa yanzu shi kanshi duk abin da za a yi na magana ko tallafin mai ko janye tallafin mai ko karo mai ko wani makamancin wannan, duk abin da za a samu shugaba Buhari, ina mai tabbatar maka naira ta ɗan Najeriya ba za ta ciwon kai ba daga aljihun shi.
Matakar ya sani.
Matakar ya sani. Amma kam waɗanda ake zargin, tunda zarge-zarge in yayi yawa akwai tabbas, waɗanda ake zargin muke tunanin cewa su ke amfana da abin, to fa suna nan. Kuma ina mai tabbatar maka su suke amfana da abin. Idan suka bari kuma shugaban ƙasa ya fahimci abin, to su kuma kashinsu ya bushe.
Zai taka musu birki.
So that is why ba za su bari ba, sai a packaging abin yadda zai yi kawo. Sai dai mu mabiya mu fahimci haka, kila mu yi tunanin haka.
Na'am.
So ni a gani na kenan.
To wannan baya ga wannan batu, bari mu yi diramikiya akan abin shafi harkan siyasa, tunda yanzu kaka ta ce, wanda idan muka dubi shi wato a shugaba wato shi abin shafi wato Don Pesi, shugaban kamfanin na AIT, ya yi maganin cewar wato kudu maso yamma su jira daga nan har shekara 27. Idan ka dubi waɗannan kalamai da kuma abin da ake cewa shi jagaban na APC wato Tinubu, dangane da cewar ana neman ya janye kalamansa da ya tun daga 1997 zuwa yau, wasu maganganun da ya su a baya ya fito ya karyata kansa, ma'ana ya karyata waɗannan ababe da ya faɗa, ma'ana dai ya janye waɗannan kalamai din. Sannan kuma idan muka duba za mu ga EFCC akalla ta ƙara kuma gurfanar da Fani Kayode. Idan ka dubi waɗannan abubuwa, sannan kuma ka dubi ɓangaren wasu 'yan siyasa ɗin da kuma har yanzu dai EFCC tana farautan wasu, tana ta musu kwanton ɓauna, tana jiran wato ma'ana dai har yanzu suna da burbushin abin da EFCC ɗin take tsakaninsu da su, ma'ana har yanzu dai za ta iya cewa ok, har yanzu dai suna ƙoƙarin cewa za ta iya binciken su ko nan daga yanzu zuwa yanzu lokacin ta kammala binciken za ta iya gurfanar da su a gaban kotu, musamman a yanzu da kaka siyasa take ciki. Yanzu siyasan take ta kaɗawa, guguwar siyasa ta fara kaɗa ta ko ta ina, domin mun ga manya-manyan 'yan siyasa ɗin suna yawon wasu jihohi, suna ta halartar wasu manyan ƙungiyoyi, suna zama da su da dai makamantansu. Idan ka dubi waɗannan kalamai na Dokpesi, sannan ka dubi wancan ɓangaren EFCC da kuma ɓangaren yawace yawacin 'yan siyasa, wanda har yanzu hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ba ta tabbatar da cewar ta ba wasu 'yan siyasa dama na cewar je su fara yawon neman ƙuri'u ba, sai ga su na 'yan siyasa mu je su a wancan jihar, mu je su a wancan jihar, sun ba tallafi a wata jihar, sun ba ya kake kallon waɗannan ababe?
To, a ka ɗan so samu yadda ke ban ƙaiƙayi.
To.
Na lura da wasu abubuwa na 'yan siyasan mu. Me yasa na ce na 'yan siyasan mu na yanzu na zamani suna fakewa da guzuma ne suna harbin karsana. Magana shi Don da kake magana.
Don Percy.
Eh, ya zo da magana, amma me shi mafita ce yake neman makan shi. Ko kuma in ce ta yankin shi. Saboda kila ya ga cewa wani tsari ne ake yi wanda idan aka yi haƙuri aka kai shekarun da ya ayyana, to kila a lokacin kila sun shirya. Ni tunanin kila ba su shirya ba ne a yankin nasu. A ni a mahanga kenan, mahanga ta kenan ne. So kawai yana dai da wani tunanin nashi na daban.
Na'am, yana da wata manufar daban.
To shi kuma maganan Jagaban Asiwaju, shi yanzu ina je ma ka je ka ce mashi ma ka jawo mashi nan maganganun, ka kawo shi nan ka aje shi gaban kamara, ka ce maka fashin baki akan maganganun da ya can baya, to kila sai ka ma kama shi ka mai wani kai mai tuni. So da can wancan zamanin lokacin da ya maganganun da zamanin yanzu, pressure ba ɗaya bace.
Girma ta kama shi.
Na ɗaya kenan. Akwai girma. Can ko lokacin matashi ne. Sannan can lokacin da ya yi wannan maganganun, ina mai tabbatar maka takon saƙa da ke tsakanin shi da manya za su iya sa mashi pressure ma ya faɗi ya faɗi irin wannan maganganun.
Ya faɗi
Misali, yanzu ko ya ga cewa ya riga ya kawo linta, idan har waɗannan maganganun za su iya bashi matsala akan takarar shi, wallahi ai ba wani abu ne ba ga ɗan siyasa ya fito ya ce wala lokacin da ni ina jin ko iska ma ya shafe ni ma ne magana ma oho. Ɗan siyasa ba wani abu ne ba.
Zai iya cewa aljanu sun kama shi.
Wallahi sai lokacin bani da lafiya ma aka wannan magana. Kai ƙarshe ma yana cewa anya ni ne.
Kwarai da gaske, zai ce ma an haɗa
murya ta ce aka sa. Duk irin wannan abun tana faruwa.
Suna iya yi.
Ana yi, ana yi. So amma in har ya faɗi maganganun akan gaske shi ya faɗe su, to ina mai tabbatar maka babu maganar Janyewa.
batun maganar janyewa.
Ya tsaya kankin kan wannan magana, sai dai ya mata kuskure maka kuma ya buɗa ta mutane su fahimta.
fahimce ta.
In sun mata wata fahimta daban, to ya kawo magana wadda za Yawa, yadda mutane za su fahimta.
Su mata kyakkyawar fahimta.
To ina jin ni kaman mahangata a yadda shi Jagaban yake abu ne. So amma dai ba mu sani ba dai still, tunda ba mu ji yayi responding ba yi.
Har yanzu ba mu Na'am.
Har yanzu. Yawwa, su kuma spokesman sun shi ba mu ji sun yi magana ba. So kaga kenan dole za mu da saurara mu ji, amma dai ni kam a tunani na kenan.
Kwarai da gaske. Na'am.
To
Idan muka dubi jiran ta Daily Focus, za mu ga cewar ta rawaito wani labarin da yake cewar a dalilin faruwan kashe ita wannan yarinya a jihar Kano, har yanzu dai wannan labari yana ta ƙara yaɗuwa. Gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje ta janye wato lasisin makarantu masu zaman kansu na jihar Kano. Sannan kuma su ma malaman wasu makarantun sun fara martani dangane da abin da ya faru din. Me za ka iya cewa da haka, da kuma gurfanar da shi wanda ya aikata wannan lamari din a gaban kuliya, sannan kuma da yanda wasu fusatattun matasa suka cinna wannan makaranta din wuta, a zuwa yanzu ta ƙone kurmus?
To, wato sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma magana gaskiya, Abdul, abin ya daure ma duk wani ɗan Najeriya, ya daure mai kai. Quite sure gwamnatin Kano ta yi ƙoƙari rufe wannan makarantu da ta yi. So amma wannan ba shi bane, ni a gani na kaman ba shi bane mafita, tunda har yanzu in ka lura ai zargi aka ce ake yi, which is mu duk wanda ke bibiyar kafofin sadarwa na zamani zai ga abin ƙiri-ƙiri gashi nan, shi da wanda ya aikata abin da wanda ake zargin gashi nan duk suna faɗi. Kai ma alƙali ne zaka iya yanke mai hukunci, tunda wasu ma sun fara yanke mai hukunci cewa a kashe shi, saboda kamar na ga wata jarida da zo da ta wallafa cewa matar shugaban ƙasa ta ƙara jaddada maganar wani da ya magana cewa a fito gaban jama'a ya mai hukunci, ya mai hukuncin kisa da sauransu.
Shi ma gwamna din shi ma ya ce bai zai bar wannan lamari ya tafi a banza ba.
Ya tafi a banza ba. Yawwa, kuma bugu da ƙari na ga wani sanata shi ma, tsohon gwamna Shekarau, shi ma na ji ya yi maganin cewa sai inda ƙarfin shi ya ƙare akan wannan abu.
Zai tabbatar da ya ɗauki mataki.
So kaga idan ka lura, Tunda har aka ce mutane sun yanke hukunci, to shari'a fa dole ita ma za a jira ta a gani wani irin hukunci za tunda a matsayin mai zargi ake mashi. So kaga dan rufe makarantun da aka yi, ni sai ga makoman su kuma yaran innocent kuma fa wanda suke karatu a sauran makarantu da sauransu.
Kuma Sannan su ma makarantun masu kansu nan za ka samu suna da malamai da suke karantarwa wannan makaranta din, kuma ana biyan salary kuma da wannan suka dogara.
Suna karantarwa. Ana biyan su salary.
Sannan kuma ga yaran lalle dai a cikin wannan, to ma so dai ka ce wani abu akai din.
Gani? To ita gwamnatin wani mataki ta ɗauka in ta rufe makarantun kuɗi? A ita makarantun nasu na gwamnati, wani irin mataki, wani irin wace gudunmuwa za ta iya badawa ga waɗannan mutanen da kake magana akan su, ɗaliban da suke karatun da kuma malaman da ake ɗan biya musu ɗan wani abu? Wato abin shi yasa na ce maka sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So duk ko ina in ka taba zaka ga an taɓo wani wanda yana bai san hawa bai san sauka ba, an sa shi cikin wani kangi.
Na.
Misali.
Baya ga wannan, Malaminu, dubi wani abu, kada wato 'yan Najeriya mu zauna da wani abu, ya kamata mu zaburar da kanmu, mu tunatarwa kanmu wani abu. Wannan abun da ya faru abu ne wanda ya zo da kaddara da kuma karar kwana ma iya cewa, domin duk abin da ya faru dama kaddara ce. Amma ya kamata mu san wani abu, akwai ababe da dama da suka faru a ƙasar nan, musamman yankin Sokoto, Zamfara, Katsina da jihar duka dai wa'annan yankuna ɗin, Kaduna da kuma Niger, duka waɗannan ababe suna faruwa.
Northwest.
Amma yau ga wani abu ya faru a jihar Kano wanda yau sai da aka kusan kwana 9 wallafa waɗannan labarai ɗin.
ana magana ɗaya.
Sannan kuma jaridu, duk jaridan da ya fito za ga wani ma zai ɗauke shi a babban labarinsa, wani za ka ɗauke shi a matsayin kanun labarai. An ga minista ya je wannan wajen, ya je ta'aziyya, an ji shugaban ƙasa ya yi magana, an ji uwar gidan shugaban ƙasa ta yi magana, an ji sanatoci sun yi magana akan wannan lamari. Maganan ya kare da kafafen sada zumunta. Me yasa su kuma yadda aka damu da wannan lamari na ƙwaya ɗaya ne abin da ya faru, mun ji cewar wannan abu ne na gwamnati da na gwamnatin jiha, me yasa su lokacin da wa'annan ababe suke faruwa a jihar Zamfara, Sokoto da kuma Kaduna da Neja, me yasa ba a ɗauki irin waɗannan matakai ba? Me yasa ba a fito aka tsaya tsayin daka cewar sai an biya waɗanda aka kashe su, aka kashe musu, aka biya su ba? Ga 'yan gudun hijira yara suna nan a wuraren wato gudun hijira, sannan kuma ga mata zaurawa nan wanda aka kashe musu mazajensu, yara an kashe musu iyayensu.
Mazajensu,
Me yasa gwamnatin ba za ta yi magana dangane da wannan abin da ke faruwa ba? Sai dai a tsaya kuma ana ta cece kuce, ana ta kai kawo akan abin da ya faru a jihar Kano. Mun yadda abin ya faru a Kano, kuma a cikin labaran ma da ake wallafa, shi wanda ya aikata wannan aika aika din ya ma karyata abin da yake ta yawo a kafafen sada zumunta na cewar an daddatsa gawar ita wannan, domin na kalli hirar da aka yi tun daga farko har ƙarshe. Me yasa to idan kai a matsayin ka na mai shari'a kan al'amuran yau da kullum?
To kaga kai yanzu kai ma ka yi magana, can an yi, can an yi, can an yi, can, different states ta faru, amma gwamnati ba ta ɗauki mataki irin wannan matakin ba. So kaga kenan matakin da gwamnatin ta ɗauka na rufe makarantu kwata-kwata bai ma shafi kila abin da ake son a yi ba, tunda shi wanda aka yi ma abin da mu jama'a 'yan arewa da 'yan Najeriya baki ɗaya da ma duniya baki ɗaya, wanda duk ya kalli abin, shi ba rufe makaranta yake kallo ba. A yau a ce kawai an yanke ma wanda ya abin hukunci, Shi yake kallo.
Hukunci.
Gwamnati wani irin rawa za ta taka akan ya za a yi a kwantar ma iyayenta da hankali? Ni ina jin kamar shi ne mafi a'ala Ya fi dacewa ga 'yan Najeriya su fahimci cewa ana adalci.
dacewa.
To ba a yi wannan ba. Malam Abdul, ya kake tunanin kuma waɗancan wanda an kashe ɗaya, biyu, 10, 100, kuma kake tunanin a sake a zo a yi a ɗauki wani hukunci a gwamnatance? Guda ɗaya ce nan farwa aka yi. Kuma ma har abin da ma nake ma mamaki, akwai wani group a Instagram da na ga ana sharing videos ɗin, har wani yaro yake magana a ciki, yake cewa to ai makarantar ma makarantar gidansu ce. Sannan kuma ma shi yana maganin ma abin ma ba shi ba ne ma na farko, wannan shine na biyu ma bacewa yaro a makaranta.
Na'am.
So kaga kenan tun na farko ba a ɗauki mataki ba, sai yanzu na biyu ake nema a ɗauki mataki, ake neman fa a ɗauki mataki, tunda ba mataki ba ne ba aka ɗauka, ake nema a ɗauki mataki.
Kaga guda ɗaya kenan a jihar Kano, da whole jihar Kano. A jihar Kano kaɗai idan ka tsaya ka duba ka gani, mutanen da aka yi ma irin wannan kisan yanzu ba su kirguwa. Amma da yake ita nata sai ya zo da wani salo na daban. Na dole musulmi, kana da 'ya'ya, ina da 'ya'ya, muna da zuri'a, to dole za mu fahimci abin ya za ka ji shi a ranka, ya za ka ji misali. So ni ina ganin cewa kaman kila gwamnati tana ganin kila idan mu yawa yajin mai ne ko shi ya sanya kila nan ɓangaren an kashe da yawa ba za ta ɗauki iya matakin da ake tunani ba. Sai dai tana ɗaukan matakin ta, ba za mu ce wani ɗaukan mataki, tana ɗaukan matakin ta iya wanda za ta iya yi.
Iya matakin.
Iya wanda za ta iya yi. Amma kamar yadda ka ce, kaga wannan gashi ya faru, amma wajen almost 9 days ana ta yada abun, ana ta juya shi, alhilin yana ta karuwa ma, har manya-manya sun yi magana a kai. So kaga ba za ka haɗa shi da lokacin da abin da ya faru Sokoto ba.
wanda kuma taɓa jiyo bakin Wani a cikin lamarin batun magana, sai dai gwamnan ya fito ya ce abu kaza. Ba mu taɓa jin bakin wasu a cikin wanda ma'ana ko yaɗa shi ma mutane an kashe mutane bila adadin.
Bila adadin, gashi abin da ya faru Sokoto, an kona mutane ma ba ma da har jariri kuma.
wanda kuma Kwarai da gaske, ba ka taba jin wato muryan wani ba, a'a, waɗannan iyalansu wani hali suke ciki ba a sani ba. To duk irin waɗannan ababen muna kira wato cewar kada a siyasantar da wannan lamarin, kada a sanya siyasa a cikin wannan magana na cewar a siyasantar da wannan lamarin da ke faruwa a jihar Kano wajen kulle makarantu.
Ok, to na jihar Kano. Eh, to gaskiya kam ni ma gaskiya tunani na kenan, shi yasa tun farko na gara na gaya maka cewa ni ba gani nake kamar ba mataki ba ne ba. Amma dai magana duk wannan to siyasa fa ta yi kuma tunda mun riga mun shigo ta, waya muka iya.
To.
Riga an kawo ta, ba yadda muka iya.
Ba shakka.
Ka gani.
To, wannan kenan.
A wannan jaridar da ke gurina, in kai dubi da wato ita wannan hukuma ta UNICEF ta fitar da cewa wato Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasar da take da yawan yara marasa zuwa makaranta. Me za ka ce game da wannan, ko kuma meye ke sa wato duk lokacin da za a yi ƙididdiga Najeriya tana zuwa a sahun gaba a irin wa'innan matsalolin?
To, exactly maganan da muka yi yanzu. An kulle makarantu, amma ba mu san wani mataki aka ɗauka akan makarantun gwamnati ba, kuma su wa'ancan yaran da ke karatu ya za a yi da su? Aƙalla in za ka lissafa su, kila sun kai yaro 100, to kila sun shiga cikin wannan ƙididdigar da UNICEF ta yi misali. Sannan abu na biyu, ko jiya zuwa shekaran jiya sai da muka yi magana da wani, muke magana sai yake ce mani shi abin da ke bashi mamaki, taɓarɓarewar da aka samu na ilimin ƙananan yara a Najeriya, ya za a yi abin ya dawo? Sai ce mashi, me yasa kai ya aka kai wannan magana? Sai ce to abin da yake gani, da ni da kai da shi da wannan dukkanin da muke zanne, babu wanda ya private school. A primary school ɗinmu ba wanda ya private school. Mafi akasarin mu makarantun gwamnati muka yi. Ya ce to amma yanzu ya aka yi mun zo muna goga kafaɗa da waɗanda suka yi private school ɗin? Sai ce mashi to a wancan zamanin iyayenmu malaman makaranta ne, za su tashi su shirya mu, su kama mu, mu tafi makaranta, su aje mu class, su wuce su ma su koyar. Kaga in sun koya ma dan wani, su ma fa nasu na cikin makarantar, za su zage su koya kuma su ma su a koya ma nasu. Amma yanzu zamani ya kawo wanda a gari na, ko in ce a jihata, kafin zuwan wannan gwamnatin akwai malamin makaranta, headmaster ne. Idan ya tashi da safe sai ɗauki 'ya'yan shi sai ya je private school, sai ya wuce makaranta.
Saboda bai yadda da wato ina ga
So kin ga kenan idan har ana haka misali, ta ya za a yi a ce ba za a samu abin da? So da gwamnatin ta zo sai muka yi, musamman mu jihar Katsina, kafin mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari ya zo, yana ɗaya daga cikin ajandar shi wadda cewa ka yadda na yadda ka ɗauko 'ya'yanka ka dawo da su makarantun gwamnati, a inganta makarantun gwamnati. So da daɗewa akwai wani mai gidana wanda shi muna cikin waɗanda muka kama mashi wani shiri wanda yake cewa ni ma na yarda. To ni ma na yarda nan, ka yarda na yarda, mu ɗauko 'ya'yan mu mai da su makarantun gwamnati a tun 2011 lokacin nan. Kuma alhamdulillah aka ɗan fara. To haka da Gwamnan Masari ya zo a jihar Katsina, da shi 'ya'yan nashi ma ya ɗauko, shi ya ɗauko nashi ya kawo su makarantar gwamnati. Shi ya fara ya kawo su. Mutane kuma suka ɗaɗo da hankali a hankali a hankali a hankali. So a lokacin nan an yi bakin ƙoƙari na ya za a dawo da wannan martaba abin. To amma dai akalla ba a ƙasar ba, ba a ce ba za a ce 80% ba gaskiya, amma 70% an samu. An samu. So bugu da ƙari sai abin yayi yawa, sai tashi ma daga jiha sai koma duka Najeriya gabaki da. So that is why UNICEF kenan ta ƙididdiga abin, ta gano cewa Ta gano cewa akwai abu ne yasa ni bani misali da inda na sani, daga inda na fito, inda na ko ina akwai wannan matsalai.
wannan alƙaluman.
Ba shakka.
Ko ina akwai irin wannan matsalai. Idan gwamnan jihar Katsina ya nemi mataki, ya ɗauki mataki, shin gwamnan jihar Oho ya ɗauka? Haka ne.
Da na gaba ake gane zurfin.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa. To koko gwamnan jihar can ya ɗauka? Haka ba a sani ba. So daga baya sai na ji kuma wani gwamnan shi ma ya yi haka. So inda an rakaɗa abun gaba ɗaya a ƙasar, ina jin kilar da Allah ya taimake mu kila ba mu kai adadin hakan ba.
A gurguje, a cikin wasu mintunan da suka rage mana, idan muka kalli batun da ka wato bijiro da shi na batun magana abu shafi harkar makarantun kuɗi masu zaman kansu, za ga 'yan ƙasan nan, musamman ma masu hannu da shuni da kuma shugabanni, za ga kusan sun ware kansu, sun ɗauki wata tazara tsakaninsu da waɗanda ba su da shi. Ma'ana kuɗin gwamnati ne. Mu mun san cewar da kuɗin gwamnati aka gina wasu makarantun kuɗi, da kuɗin gwamnati aka gina wasu asibitoci masu zaman kansu. Sun ɗauki kuɗin gwamnati sun je su sun gina asibitin da talaka bai zai iya zuwa ba. Sun ɗauki kuɗin al'umma sun je sun gina makarantun da ba za su iya kai 'ya'yansu ba. Sun ma'ana sun irin waɗannan ababe ɗin da yawa. Ta ina kake ganin cewar, misali, a cikin 'yan lokutan da suka rage mana, ta ina za a kawo ƙarshen wannan lamari?
To, ka san shi an abu da aka ce maka shiri ne. To in aka shirya shi, in ba da kai aka shirya abun ba, ba lallai ka gane ma ina aka dosa ba. To wannan abun da kake faɗi ai ƙirƙira ce, ai shiri ne. Su masu hannu da shunin da masu abin ga hannunsu, idan suka bari aka yi wannan, za su samu mafita ne su? Ai ba lallai su samu abin da suke so ba. So suke yi 'ya'yansu su fi 'ya'yan kowa. So suke yi 'ya'yansu duk inda suka fita a ce 'ya'yan wane ne, ai makaranta kaza suka yi, makaranta kaza suka yi. Which is in ka koma ka tambaye su, su ya su ga baki ɗayansu ba kowane ya private school ba, duk makarantar gwamnati ne, kuma ya amfana da abin. To kaga kenan ya manta da cewa makarantar gwamnatin kenan tana da amfani. To da sun yi haƙuri sun ƙara inganta makarantun gwamnatin, sun sa 'ya'yansu, to ina jin kila su ma 'ya'yan nasu da sai sun fi su, tunda makarantar gwamnati aka yi. Amma duk ba su yi wannan tunanin ba, suka ga gara su koma makarantun kuɗi su da asibitocin kuɗi su kai kai Abdul. Wannan ƙasa Allah da ya sauƙi.
Abin da takaici kenan.
To, wani shawari kake ba ma al'umma to?
To, a gurguje shawarar da zan ba da al'umma, an ce matasa su ne ƙashin bayan al'umma.
Bayan al'umma.
So matashi na matasa ne, matasa na matashi ne. Matashi ya tashi tsaye, wallahi ya kwaci yancin shi da ƙarfi, da ƙarfi, amma ba ƙarfin tuwo ba fa.
To, ƙarfin wani iri?
Ƙarfin zuciya.
Na'am.
Don wallahi mutanen nan ba su shirya ba mu dama ba. In ka lura da hannun dama ma suke gaisa da mu da ko, to sai dai a mu haka, kaga ba su shirya ba. To wallahi matashi ya tashi tsaye.
Na'am.
Ni ba wanda zan yi kira da shi yanzu a Najeriya da ya wuce matashi dan uwana. Mu fahimci duk shirin nan da ake mu shiri ne fa na shekaru na gaba. Wallahi nan da shekara 10 mutanen nan in ka ba su magi su sa a bakin su ma ba su da test. Amma kai nan da shekara 10 aka ce ga kura nan sai ka tsira. To wai tun yanzu kenan an durƙushe mu, ina ga wannan lokacin? Kuma dukkan su ba su da wani za a ce wai sun haifi yayan da za su gaje su zama abin da suka zama.
Ba shakka.
Gaskiya ne.
Misali ne, kila mun hangi wannan abun. Haka kenan mu din dai ne.
Ƙwarai da gaske.
So ni kiran da nake yin matasa, mu tashi tsaye.
To.
Matasa mu tashi tsaye.
Na'am.
Mu kuma haɗa hannuwan mu mai abin da ya dace, ko Allah sai mun haɗa hannu muke roƙon shi.
Ƙwarai da gaske.
To saboda haka mu haɗa hannu mu mai abin da ya dace.
To Malam Aminu, ina ganin yanzu kafin shirin ya ci gaba bari mu je hutu rabin lokaci, alabashi don muka dawo sai kuma mu ɗaura.
Masu kallon mu, kuna kallon shirin nan na sharhin jaridunmu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka karanta wasu muhimman labarai, kana shi bakon namu ya yi mana fashin baki akan wasu muhimman kanunsu. Inda a yanzu kan kafin shirin ya ci gaba za mu je hutun rabin lokaci alabashi, don muka dawo za mu buɗe muku layi domin kuma ku kira ku ba da taku gudunmawar da kuma irin labarin da ya ja hankalinku a cikin shirin namu. A yanzu kam a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Shirin sharhin jaridu kenan ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Abdulfatah, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa masu kallon mu. A kafin nan dai kun ji yadda ta kai a tsakanin mu tare da bakon namu, inda muka karanta wasu labarai ya yi mana sharhi akan wasu muhimman su, inda a yanzu kam ga lamba na akan akwatin talabijin ɗinku, za mu ba ku dama ku shigo cikin shirin, inda za ku iya kiran mu kai tsaye kan wannan lamba ɗin, kira ku shigo cikin shirin kai tsaye. A yanzu kan fili gare ku. To Fa'iza, ya ke kalli wato shi abin da bakon namu ya yi magana a kai?
Gaskiya bakon namu ya yi maganganu da yawa masu cike da wato ma'ana da kuma hikimomi a cikinsu, kuma ya ba da shawari ga matasa. Kaga yanzu ya rage matasa su tashi daga baccin da suke, su farka domin kwatan ma kansu yanci, domin kuma shiga a dama da su, saboda kamar yadda faɗi, matashi na matashi ne, kuma matashi shi ya san matsalolin wato da matasa ke fuskanta.
To ga kiranmu na farko a cikin shirin. Na assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam da wa muke tare kuma daga ina?
To da fatan kun tashi lafiya.
To lafiya kalau, mutane a faɗaɗa.
Eh, gaskiya ne wannan, kai tsaye sunan kenan, kai tsaye suna na Awal Abbas a faɗaɗa. Na kira waya daga birnin Zaria.
Yau da sanyin safiya haka.
Eh, gaskiya ne wannan, kuma ni babban farin ciki na ga kun kira bako matashi. Ka san ni matashi ne, duk lokacin da daga matashi ina jin daɗi a raina.
Masha Allah.
Na ga matashi ɗan yi sharaf, kuma ya yi aiki da experience, ya gwada ya yi karatu, ya gwada kuma yana da ilimi, kuma ya gwada ya san me yake. Kuma na ji daɗi irin sharhin da ya yi ƙwarai kuwa. To a gurguje zan dan fara matashiya akan na ji kun yi sharhi akan kamar magana wannan yarinya na jihar Kano akan abin da ya faru. Ubangiji Allah shi kiyaye na gaba, Allah shi ƙara kiyaye na gaba, Allah ka sanya mana jin tsoron ka dukkan al'amuranmu, saboda ba daɗi. A ce malami da za malami wanda za ka yi min yara tarbiyya wurin tarbiyya, a ce kuma shi ne zai wannan abu, kaga wa za ni dan ya za a kalli wannan abu saboda Allah ba daɗi. Kuma kamar yadda kai magana, kar mutane su shiga siyasa akan wani al'amari, saboda suna nema, ana nema a sa siyasa tsakanin gaskiya yadda kai maganganun wani suna neman shiga, saboda an yi abubuwa da yawa wanda ya kamata a ba nan yanzu yanzu ɗin nan a kana ai ya faru a kowane ta datsa ƴaƴanta guda biyu, ko kun manta ne? Ta datsa ƴaƴanta guda biyu da kanta a kanan nan, daddatsa su ta yi a kanan nan. Yanzu ne aka yi, ka ƙara jin ma magana a kanan yanzu yanzu na aka yi, ka ƙara jin magana. An yi abubuwa da wanda suka yi wannan da wanda ba su kai wannan, wanda ya kamata a ɗauki matakin tsakani da Allah, wanda ba a ɗauka ba tsakani da Allah. Ka kuna magana, ku duba kamar abin da ko magana ya faru a Sokoto, mata da ciki, jariri cikin da fito, aka sa musu wuta sai da suka ƙone. Duk irin wayannan abubuwan sai yanzu zaka ji sun fito suna kuma abin nan, ko duk rai ne, duk rai ne, ba wani rai da ya fi wani.
Wurin Allah sai Allah ne kaɗai kare. To ni abin da nake kira jama'a, mu ji tsoron Allah duk lokacin da za mu yi abu. Ba mai jin daɗin wannan abu. Duk wanda yake da san Allah ya zai mutu ya koma ga Allah, ba wanda zai ji daɗin wannan abin da ya faru. Wannan mummunan abu ne, kada Allah ya ƙara nuna mana irin wannan abu dan alfarman manzon Allah. Yawa. Kuma a gurguje, na ji kun yi magana kamar makaranta da aka rufe. Ina son ɗan wani gyara. Na ji firar da aka yi da shi kwamishinan ilimi na jihar Kano. Ya ce ba rufe makarantu ne aka yi ba, a'a, lasisin ne aka karɓa. Za a yara su gaba zuwa makaranta, lasisi ne sai kowane makaranta ta zo gabansu sannan ta cancanta a ƙara ba su lasisi, amma yara su gaba da karatu su. Abin da jiya da safa a kunne na, ba a rufe maka, yara su gaba zuwa makaranta, amma lasisi ne akwai wanda za a ƙwace, ba za a ƙara ba su ba. Lallai abin da jiya da safa a kunne na ji an ji kwamishina. To a gurguje zan kalli a maganar Bola Ahmed Tinubu. Wato Bola Ahmed Tinubu, tsakani da Allah, akwai maganganun da yawa wanda ya a baya wanda in za a ɗauko a ijiye mashi bai da yadda zai iya kare kanshi. Mu abin da muke magana, ya ja ya ba mu wuri. Mu yanzu siyasa na matasa ne. Bola Tinubu ne bakin gwargwar sanya mashi na ma'aikata zato mutumin kirki ne, kuma ya ce bikin mutane sosai sun turke, amma Bola Tinubu yanzu lokaci ba nashi ba ne. Ya koma ya riƙe tarbiyya ta istighfar da Allah ya gama duniya lafiya. Lokaci ne yanzu na matasa masu ƙarfi a jika, masu experience. Yawa, ya zo ya taimake mu, yawa, ya taimake mu matasa mu daga, amma shi lokacin shi ya wuce. Da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abbas a faɗaɗa daga birnin Zaria, na gode.
To muna godiya, Awal Abbas a faɗaɗa daga Zaria a jihar Kaduna. Na assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Hajiya, barka da safiya, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Maman Momsi ne daga anguwan Dosa.
To anguwan Dosa duk da a jihar Kaduna.
Insha Allah, mu dai wannan abu sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Ubangiji Allah ka magance mana wannan bala'u da ke faruwa da mu a wannan ƙasa.
Da fatan za ki ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinki.
Allah ka kawo mana ƙarshen shi.
Amin.
Shi kuma Allah ya sa a yanke mishi hukunci daidai da abin da ya zartar. Na gode.
To muna godiya. Tare da fatan masu kallon mu idan za a kira a ke rage sautin akwatin talabijin din, sannan kuma tare da fatan za a yi iya ƙoƙari cewar ba a ci zarafin wani ko kuma aka wato mai da martani akan kiran wani ba, domin haka din zai zamo a wato an gudu tare an kuma tsira tare. Na assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Barka da safiya, da wa muke tare kuma daga ina?
Ana magana da Ibrahim Ɗanladi Ambassador Lau daga jihar Taraba.
To barka da shigowa ambasada, menene gudunmawar ka a cikin shirin?
To ni dai ina kira ga matasa da haɗa kai a zaɓi shugabanni na gari, kara zaɓi wanda kuma da zo saka mu a cikin mawuyacin hali. Sannan wannan yarin da aka yi garkuwa da ita, ina jajanta ma iyayenta, Allah ba su haƙuri.
Amin.
Sannan shi wadda kuma ya mata wannan abin, Allah ya mar abin da ya mata.
To. Tare da fatan za ka ɗan rage sauti akwatin talabijin ɗinka.
To na rage mai gidana.
Yawwa, to ranka da dai sai oga.
Nan kuma magana ta ƙarshe shine ina addu'a Allah ya za mana shugabanni na gari.
Amin ya Allah.
Masu taimakon talakawa, masu kishin talakawa, masu son talakawa, ba wanda talakawa suke so ba.
Amin ya Allah.
Babban fata na kenan.
To muna godiya ambasadar Lau daga jihar Taraba. To muna godiya.
Ibrahim Ɗanladi Ambassador Lau daga jihar Taraba.
To muna godiya, Allah ba zumunci. To masu kallo, shirin sharhin jaridu kenan ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A cikin shirin inda muka buɗe muku layi, ga lambar na akan akwatin talabijin ɗinku, za ku yi kiran mu kai tsaye. To ga wannan kira ɗin kuma mun rasa shi, tare da fatan za ku yi mana afuwa saboda matsalar sadarwa. Assalamu Wa alaikum salam rahmatullah.
alaikum.
Da muke tare kuma daga ina?
Muna kira ne, sunana Bashir Salisu daga jihar Bauchi.
To mutanen jihar Bauchin Yakubu, barka da shigowa cikin shirin.
To sharhi na da zan yi a nan da gudunmawa da zan bayar, ina ƙoƙari ba ma matasa su yi ƙoƙari su Duba cancanta mu matasa mu kanmu ya haɓaka. Mu wayar ma kanmu matasa, yanzu lokacinmu ne mu duba da irin rashin aiki yi da yake faruwa da taɓarɓarewa irin na tsaro da wasu abubuwa, mu ba da hankalinmu, mu zaɓi matasa, mu ba da kishin kanmu, mu watsar da wani abun nan. Duk mutumin da ya kai shekara 70 mu kawar da shi a gefe ya koma ba mu shawara kawai. Da yanzu misali in muka yi misali da wasu shugabanni kamar irin kasan, kamar dai mu yi misali ma da nan Najeriya, kamar irin su Gawan, ya hau mulkin ƙasa yana da shekara 30 ne, wani ma ana cewa ko 29 ne, ya ba da gudumawa a Najeriya nan. Abin da ya ba da, mu ba matasa kuma mu ba da haɗin kai matasa, mu wayar, mu kawar da maganan kuɗi, kar wani babba ya zo ya ce mana ku je kaza, ku je kaza. Mu kawar da wannan abubuwan, mu tsaya mu nutsu, mu zaɓi matashi ɗan uwanmu, mu wayar mu kanmu kai, mu inganta ilimi a ƙasanmu, mu fitar da aikan yi, mu dogara da kanmu, mu daina dogara da wai hidima sai gwamnati. Ya zanto an kawo kamfanona kowane jiha, ya zanto da irin product ɗin da za su na yi abubuwa kala-kala, mu samu ci gaba, mu yi koyi da kamar United Arab da sauransu dai kawai, mu ma mu zanto mun samu ci gaba a ƙasarmu. Kuma wannan yariyar muna mika ta'aziyya a kai, kuma muna son a bi sharhi irin na shari'a, a tsaya a duba, a sa ido a kai abubuwa. Allah ya gafarta mata, Allah ya sa mai ceton iyayenta ne.
Amin ya
To Allah ya kawo mana zaman lafiya a cikin wannan abubuwan da muke yi.
To amin, muna
Ubangiji Allah ya ba mu ƙasar mu zaman lafiya da jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya.
Amin ya Allah.
Mun gode. Ya gudunmawa da zan bayar ke.
To muna godiya ta da fatan za
Bashir Salisu daga Bauchi.
Na'am, to muna godiya. Na'am, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da wa muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah Hassan, ina wuni sa?
Lafiya kalau ranka daɗe.
Da gida aiki.
Lafiya kalau ranka daɗe, da wa muke tare kuma daga ina?
Ya kana magana da Rabi daga Yobe.
To mutanen jihar Yobe, barkanka da shigowa cikin shirin namu.
To da Lasano.
Menene gudumawarka a cikin shirin namu?
Gudunmawa na game da wannan yarinyar da aka kama.
To.
Wanda aka yi garkuwa da ita a ƙasar Kano. To gaskiya mutumin nan ya kamata a yanka mara hukunci.
To.
Yawwa, shine gudunmawa ta.
To muna godiya. Mutanen jihar Yobe.
Alhamdulillah.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Aliyu Sani Tobe.
Na'am, daga ina?
Daga Kogi.
To mutanen Kogi, barka da shigowa cikin shirin.
Yau da kyau.
Menene gudumawarka a cikin shirin namu?
Nawa ita ce a duba waɗanda za a baiwa mulkin ƙasar. Ana ce matashi matashi, kada ya zama matashi iri na Yahaya Bello.
Na'am.
Don Yahaya Bello ba abun da ya tafka ma Kogi ko kaɗan.
To.
Mutum ne wanda ya saya mulki, wanda Allah ya ba shi mulki ya jarabce shi, amma ya kasa. Ko kaɗan ba abun da ya yi a Kogi. Ko ga Kogi a cikin ruwa, amma ko ruwan sha ba su da shi.
Subhana.
Ko ruwan sha ba da shi, babu hanya, babu komi. To wannan wanda ya kasa riƙe Kogi shi ne state shi ne zai ce a bashi Najeriya. Don ya haɗa makuɗi a da tsawake.
To amin.
Ya kamata mu yi la'akari da wayan da za a baiwa mulki ƙasar na, in ta gaskiya da za a bi a ba yan kudu ko kuma yan to Allah a zo a samu a zauna lafiya, ƙasar ta yi gaba. Arewa an yi an san mulki Allah ya ba mu arewa, mu san masu a kudu su ma su dandana. Wasalam.
To muna godiya mutanen jihar Kogi.
Hello?
Na, assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam. Suna na Zainab Salisu daga Katsina.
To, mutanen jihar Katsina, barkan ki da shigo a cikin shirin. Menene gudunmawar ki?
Yau ba, ni ma wanda ya garkuwa gaskiya da mutanen nan a Kano, shi nake so gaskiya a yanke mai hukunci yadda ya kamata.
Na. Tare da fatan zaki ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinki. Yawwa, muna jin ki yanzu.
To.
To, sai me kuma gudumawar taki, ko iya gudumawar kenan?
Ita ce iya gudunmuwata.
To, muna godiya mutanen jihar Katsina.
To.
To, a gashi kiran kuma ya riga ya yanke. Na, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah, barka da safiya, da muke tare kuma daga ina?
Maman Khalifa daga Zaria.
To, Maman Khalifa daga Zaria, barka da shigowa.
Barka.
Menene gudumawar ki a cikin shirin?
Gudunmawa ta zan dai fara da akan a ta cewa shugaba Buhari a ta cushe bai sani.
Na'am.
Ni wannan abu wallahi yana min ciwo, yana ban mamaki.
To, Maman Khalifa.
Sai a ce ya yi abu, an yi rubuce-rubuce a matsayin shi, shi ya taso ya ce zai iya. Talaka ya ba da gudunmawar shi, amma kullum sai a ce wa an yi cushe bai san an yi ba, ko ko an yi rubuce-rubuce bai san an yi ba. Shi yasa ni kullum ina ƙara jaddadawa, don girman Allah talakawa mu kan mu faɗa mu fitar da matashi. Wa'annan tsofaffin su je su zauna su huta gaskiya.
To, Maman Khalifa.
Sannan na biyu sai na magana yarinyar nan na Kano. Wallahi a kullum daman ni tun da aka yi wannan abu ina tausaya ma private ɗin makaranta yanzu. Saboda yanzu ya zargi ya riga ya shiga tsakaninmu da su. Ko me ya faru yanzu ka gani kusan ba yadda ne. Wallahi sannan 'ya'yan mutumin nan da ya haifa, wallahi ina tausaya musu. Don girman Allah mu dinga bin ƙarfin zuciyarmu. Mutumin da bai da sana'a ma ake kyauta zaton zai yi irin haka, bare shi Allah ya rufa mai asiri. Don Allah mu dinga kan mu faɗa. Allah ya shirya mu gaba ɗayan mu.
Amin summa amin.
Da fatan za ku tashi lafiya.
To, amin, muna godiya Maman Khalifa. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, barkan ki dai, da muke tare kuma daga ina?
Kuna magana tare da Maman Siyama ne daga jihar Kano, Lagos.
To, daga jihar Lagos.
Na'am.
To, barka da shigowa cikin shirin. Menene mana wato gudumawar ki?
To, ni dai gudunmawa ta shine ina yi ma iyayen wannan yarinyar jaje game da abin da ya faru da ita.
Na'am.
Sannan kuma a gaskiya shi wannan mutumin da ya aikata wannan abin a yanke mishi hukunci daidai da abin da ya aikata ma yarinyar nan. Don son zuciya ne. Allah ya riga ya rufa mishi asiri, amma yana ganin shi hakan bai ishe shi ba. Sai ya ƙara da abin da ya zama na haramun ne. To, ya kamata a yanke mishi hukunci daidai da abin da ya kamata. Sannan mu ma iyaye mu dinga sama iyayenmu ido a duk inda suke, duk da dai babu wanda ya isa ya kauce ma hukuncin da Allah ya ɗora mishi. To, haka Allah ya kasance, haka zai faru, amma mu ma mu jajirce mu kokarta da kula da ‘ya'yayenmu a duk inda suke. Kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya ci gaba da kare mana ‘ya'yayenmu.
Amin.
Sannan mu ma karan kanmu Allah ya kare mu.
Amin ya Allah.
To, na gode. Don Allah kuma shugabannin ƙasa su dinga sanin abin da ya kamata. Kar mutum don Allah ya bashi mulki da kuma arziki ba zai ɗauki hukuncin da ya kamata ba, kar a dinga bin son zuciya.
Amin.
Allah kuma ya ba su ikon ci gaba da riƙe amana.
Amin ya Allah.
Na gode.
To, ma muna godiya. To, ga wani kiran ma kuma ya riga ya yanke. Za mu ɗauki kiraye-kiraye zuwa biyu zuwa uku saboda
Sakamakon lokaci na ta hararar mu.
Eh. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, da muke tare kuma daga ina?
To, kuna tare da Muhammad Shugaba ne daga garin Lagos.
To, mutanen jihar Lagos, barka da shigowa, layi bayan layi kenan.
Yawa.
Na'am. To, menene gudunmawar ka?
Muna muku fatan alkhairi, wannan gidan TV Allah ya kara ɗaukaka.
Muna godiya.
Gaskiya mu ma nan wannan abin da ya faru a jihar Kano, mu ma muna cikin jimami. Gaskiya bar mu ji daɗi ba, kuma Allah ya bar wannan iyayen yarinya haƙuri.
Amin ya Allah.
Kuma Allah sa gwamnatin nan ta ɗauki mataki akan wayannan mutane da suka yi wannan aika-aika.
Amin.
Yawa, kuma muna jin daɗin kasancewa da gidan TV ku, kuna nishaɗantar da mu dukan mu mazauna nan.
To, muna godiya, muna ɗaga muku hannu.
Yawwa.
To, muna godiya.
Yawwa, mun gaishe ku, fatan alkhairi.
To, muna godiya.
Yawwa.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, ina kwanan ku?
Lafiya kalau, da muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Malama Maryam daga Niger State.
To, Malama Maryam mutanen Niger, barka da shigowa cikin shirin. Menene gudunmawar ki a cikin shirin?
Da farko dai ina taya iyayen wannan yarinyar ta'aziyya. Kuma gudunmuwa ta ita ce ina so a yanke ma wannan da ya yi kidnapping na ta hukunci daidai da shari'a da ya dace.
Na'am, to Malama Maryam, muna godiya.
Na gode, sai jima.
To, za mu ɗauki kira na kusa da na ƙarshe saboda ganin lokaci.
Ba damuwa.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To, da Na wannan Abdul Fattah ne, da muke tare kuma daga ina?
Malam Umar, na kwana. Ana so ba na kwana.
An tashi lafiya, da muke tare kuma daga ina?
Eh, ga tana da Abubakar daga Jalingo.
To, mutanen Jalingo, barka da shigowa. A gurguje, menene gudumawar ka cikin shirin?
Gudunmawa na dai zan mika tafiya ne ga iyayen Hanifa. Amma yawa Allah sa dai hukuncin da gwamnati suka ce zai fada kan wannan wanda ya kisan, in Allah sa tabbatar da shi ne. Don saboda ya ishara kan kowa da kowa. Yawa, na gaisuwa.
To, muna godiya. To, ga kira na kusa, wato ga kiran ƙarshe a cikin shirin a yanzu da za mu ɗauka, na jan kuma daga shi za mu dakata da ɗaukan kiraye-kiraye sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Na assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, ke ne kira na ƙarshe, da muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Halima Abubakar daga Zaria.
To, mutanen Zaria, barka da shigowa. A gurguje, menene gudunmawa da ke?
Wallahi wannan al'amari ne sai dai addu'a, amma al'amarin duniya dai ya lalace.
Kwarai da gaske.
Sai dai mu iyaye mai ta jama ƴaƴayen mu kunne, saboda a rayuwa yanzu mutane ba abin yadda ba ne.
Kwarai da gaske.
Yanzu ko dan uwanka ma kake tare da shi sai nemi ya cutar da kai. Amma sai dai muna taya su limami, Ubangiji Allah ya ji kan wannan yarinya.
Amin ya Allah.
Allah Ubangiji ya sa ta huta. Allah ya sa aljanna ta zame mata makoma, su kuma iyayenta Allah da me mai da musu da abin da ya fi alkhairi.
To amin, muna godiya. Na to ranka ya Malam Aminu Mani, gashi lokaci ya gurzo muna
Kuma Ubangiji Allah ya ba mu haƙuri baki ɗaya mu, don wannan abu ga baki ɗaya kowa ya shafa.
To amin, muna godiya tare da fatan za a wuni lafiya.
To Allah ya ba mu alkhairi.
To amin, muna godiya. A gurguje, idan ka kalli wayannan kiraye-kiraye, me za ka iya cewa a cikin 'yan mintunan da suka rage mana?
To
Aya wannan al'amari dai kawai sai dai abu ɗaya nake mu koma ga Allah.
Kamar yadda na ce tun farko, na ce maka al'amari ne wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yawwa. Saboda mafi akasari zaka ga duk in zaka auna 80% na kiraye-kirayen da aka yi ka cokan akan magana baiwa Allah nan ake. So kaga ko ba abin da za mu iya yi yanzu sai abin da Allah ta'ala ya
Ƙwarai da gaske.
Koma mu ci gaba da gaya ma Allah, mu ci gaba da ba Allah haƙuri. Shi mai haƙuri ne. Mu ci gaba da ba shi haƙuri.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi za mu fita.
Amma wallahi da zarar muka koma muka yi gum ka ta cewa ai mu wane ne ya jawo mu, inda ba wane da ba wane kaza da kaza kaza kaza. To Allah zai ba mu da wane.
Ba shakka.
Kuma yana iya cire mu wanan sai ya kawo mu wanda ba mu tunanin shi ma ya kasa. Shugabannin ƙasa nawa aka yi Najeriya? Ai ba a ƙirga su.
Na'am.
Amma ka gaya mana duk wanda ya zama shugaban ƙasa babu wanda ba a jarabta da ibtila'i ba.
Ƙwarai da gaske.
To kaga kenan Allah kaɗai sa abin da to shi Allah kaɗai zai yi mana maganin wannan abu.
Na'am, to muna godiya.
Shine kawai.
Muna godiya da wata gudunmuwar da aka.
To Fa'iza, ina ganin za mu karkare shirin namu a yau.
Alhamdulillah.
Ina ganin sakamakon lokaci ya ka jiki, yanzu lokaci ne da wato za mu tattara ya namu ya namu mu kara gaba, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 za ku ƙara ji mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu.
To ko za su kalle mu da wani sabon shirin. To masu kallon mu, a madadin hukumar sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, a cikin shirin namu na sharhin jaridu za mu karkare a nan, sai kuma mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 za ku kalle mu da wani sabon shirin. Yanzu kam nake muku fata alkhairi. Sunana Abdul Fatah sannan jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Sai kuma shi bakon namu wato Mal Comrade Aminu wato Mani. Muke muku fatan alkhairi da fatan za a wani cikin koshin lafiya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. Akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times.